إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata 11 ga watan Al-Muharram bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan shine majalisi na huɗu a darasin wannan maƙala ta Al-Husayn radiyallahu anhu wal mutajaratu bidamihi ta Sheikh Ibrahim ibn Salih Al-Ajlan hafizahullahu ta'ala. Tun da farkon wannan risalar mun ji malam ya ɗauko mana bayani tun daga farkon haihuwar Al-Husayn radiyallahu an da kuma yadda ya taso da irin alaƙar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mun ji bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayuwar Al-Husayn radiyallahu anhu ta ci gaba da kasancewa a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mun ji bayan tsawon lokaci Husayn radiyallahu anhu yana zaune a garin Makka, da kuma waɗanda suka fito da shi daga garin Makka, da kuma waɗanda suka tsayu tsayin daka wurin ganin sun hana shi fita daga garin Makka. Ga waɗanda suka fito da shi zuwa ga kisa, ga waɗanda kuma suka tsayu tsayin daka wurin kare shi kada ya faɗa ma wannan kisan da ya faɗa ciki. Sannan malam yayi mana bayani abubuwan da suka faru daga fitowarsu har zuwa lokacin da abin da ya faru a Karbala ya faru, da kuma shahadar Al-Husayn radiyallahu anhu. Sannan malam ya faɗa mana menene mauƙifin Ahlus sunna wal jama'a dangane da shahadar Husayn. Menene aqidar Ahlus sunna wal jama'a dangane da shahadar Husayn da kuma waɗanda suka kashe Al-Husayn radiyallahu anhu. Sannan bayan nan mala ya tsallaka yayi mana bayani su wane ne suka kashe shi. Yayi mana bayani daga littattafai maganganun malaman 'yan shi'a waɗanda suka tabbatar da su wane ne suka kashe Al-Husayn radiyallahu anhu, inda muka ji cewa mutanen Kufa waɗanda su ne suka rubuta wasiƙu suka tura, su ne kuma ya fito yanzu a filin daga yake kallon su, yana ganin su ɗaya bayan ɗaya. Wasiƙun shi na mubaya'a suna hannun shi, sannan kuma takubban su yanzu suna zare a gaban shi har abin da ya faru ya faru. Da haka malam duka yayi mana bayani dangane da waɗannan mas'aloli, kuma mun tsaya a kan gabar da ita ce almutajaratu bidamil Husayn. Kafin karanta wannan gabar, mun ce za mu sake jin wani abu dangane da abin da ya shafi su waɗannan mutanen masu da'awar shi'anci na Kufa da yankin Iraki gaba ɗaya, da irin yadda suka cutar da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga Ali ibn Abi Talib Radiyallahu anhu, har zuwa wannan abin da suka aikata ga Hussein radiyallahu anhu. Za mu karanta wani abu na maganar Aliyu ibn Abi Talib daga cikin littafin Shi'a na Nahjul Balaga, wanda aka tattara khutab, hudubobin Aliyu ibn Abi Talib da kuma maganganun shi. Da haka wannan littafin suna ɗaukan shi a matsayin umda daga cikin littattafansu da suke dogara da shi, suna kafa hujja da shi. Daga cikin abubuwan da Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake faɗa dangane da su wayannan mutane, mutanen Kufa masu da'awar su ne Shi'ar Aliyu ibn Abi Talib, yana cewa a cikin littafin Nahjul Balagha, shafi na 51, a cikin wannan bugun na tsaba'ar Mu'assasatu Ansariyan da take Iran. A shafi na 51, huɗu ba ta 25, yana cewa: Umbitu anna Busran qad tala al-Yaman. Yace an bani labari cewa Busr ya mamaye yankin Yaman. Ma'ana Busr ya mamaye yankin Yaman a ƙarƙashin Muawiya ibn Abi Sufyan. Da haka ya mamaye yankin Yaman, ya yi galaba a kan su mabiyan Aliyu ibn Abi Talib da suke wannan yankin. Sai Aliyu yake cewa: wa inni wallah la adhunnu anna ha'ula'il qaum sayudaluna minkum. Yake cewa wallahi ni ina da tabbacin cewa waɗannan mutanen, ma'ana mutanen Sham kenan, mutanen Muawiya, ina da tabbacin cewa lallai lallai sai sun yi galaba a kanku, sai sun yi galaba a kanku. Me yasa ya ce? Yace bijtima'ihim ala batilihim, saboda su akan abin da suke kai, abin da suke kan shi na banna, kansa a haɗe yake, kansa a haɗe yake. Wa tafarruqikum an haqqikum, ko kuma kun rarrabu akan gaskiyar da kuke kai, ba ku da haɗin kai, ba ku da tattaruwa da yin abu gaba ɗaya. Sannan kuma wa bi ma'siyatikum imamakum fil haqqi, da kuma saba ma shugabanku da kuke yi akan gaskiya. Waye shugabansu? Na'am, shine ma'ana ba sa bin umarnin shi, duk abin da ya ce su yi ba za su yi ba. Da haka shine da kuma saba ma shugabanku akan gaskiya, wanda yake akan gaskiya, wa ta'atihim imamahum fil batil, su kuma suna biyayya ga shugabansu wanda yake ba akan gaskiya ba. Su suna biyayya ga shugabansu ba akan gaskiya yake ba, ku kuma ba kwa biyayya, kuna saba ma shugabanku da yake kan gaskiya. Wa bi ada'ihimul amanata ila sahibihim, da kuma su mutanen Sham suna sauke amana dangane da shugabansu. Duk abin da ya ba su amana to za su riƙe amana akan wannan. Wa khiyanatikum, ku kuma cin amana kuke da shi, ba a iya amincewa da ku. Wayannan suwaye yake magana da su? Mutanen Kufa, mabiyan shi. Ba su da amana, ba su da bin doka, ba sa bin umarnin Aliyu bin Abi Talib a duk abin da ya yi umarni da shi. Da haka shine da kanshi yake magana, ba wani ne yake magana da bakin shi ba, balle a ce an rawaito ne amma ba haka suke ba. Yanzu shi da abin yake faruwa akan shi shine yake ba da bayani akan abin da suke aikata mai. Sai ce wa bi salahihim fi biladihim, su kuma suna gyara garuruwansu da ƙasarsu, suna zama salihai, mutane na ƙwarai a ƙasashensu. Wa fasadikum, ko kuma fasadi kuke yi a garuruwanku, fasadi kuke yi a garuruwanku. In ta kai ƙamari ta yi daga ne, sai a rufe fasadin da sunan wani abu daban na addini.
Ai ta zina a ce muta'a ake yi, ai ta ƙarya a ce taƙiyya ake yi. Da aka fasadi suke kai, in ji Ali ibn Abi Talib, tun a can a wancan lokacin haka suke, haka suke. Sai ya ce falawi tamantu ahadikum ala qa'bin lakashitu an yadhhaba bi ilaqatihi. Yace inda zan ba wani amana a cikin ku ta ice, in ɗauki wani ice in ba wani amana a cikin ku, sai na ji tsoron cewa zai ɓara ɓawon icen ya gudu da shi. Ba amana, ba aminci tsakaninku, ba wanda zan iya amincewa da shi a cikinku. Ice in zan ba wani, sai na ji tsoron cewa zai yi ha'inci a cikin wannan icen. Sai yake cewa Allahumma inni qad malaltuhum, ya Allah, na gaji da mutanen nan, na gaji da su ya Allah, wa malluni, su ma sun gaji da ni. Su waye wayannan mutanen Sham, ahlus sunna? Na gaji da su, in ji Ali ibn Abi Talib, su ma sun gaji da ni. A cikin Nahjul Balaga, ba a cikin Bukhari ko a cikin wani littafi daban ba. Sai yake cewa wasa'imtuhum wasa'imuni, na ƙosa da su, su ma sun ƙosa da ni. Akwai ƙauna tsakanin wayannan ɓangarorin guda biyu? Babu ƙauna kwata-kwata, babu ƙauna. Sai dai munafiki ya fito ya ce maka shi yana ƙauna ahlul baiti, amma ƙarya ce. Ga dai ahlul baitin, ga su, ga abin da suke faɗa a kansu. Na gaji da su, su ma sun gaji da ni. Sai yake cewa fa abdilni bihim khairan minhum, ya Allah, ka canza mun wanda suka fi su alkhairi, ka canza mun su ya Allah. Wa abdilhum bi sharran minni, ni kuma ka canza musu da wanda ya fi ni sharri, ka ɗora musu mafi sharri a cikin su ya jagorance su. Allahumma mith qulubahum, yake cewa ya Allah, ka narkar da zukatansu, ka lalata zuciyar tasu su ta narke, kama yumathul milhu fil ma'i, kamar yadda gishiri yake narkewa a ruwa. Allah, ka narkar da zukatan wayannan mutanen. Amma wallah, Aliyu yake cewa na rantse da Allah, lawadittu anna li bikum alfa farisin min bani Firas ibn Ghanm. Yake cewa wallahi ni ina fatan a ce mutum 1000 in samu mutane daga bani Firas ibn Ghanm, daga cikin mutanen Sham, in samu mutum 1000, to sun fi min alkhairi fiye da ku gaba ɗayanku, sun fi min amfani da alkhairi a kanku gaba ɗaya. Sai yake kawo wani baiti bayan nan, ya ce thumma nazala alaihi salam min al-minbar, daga nan sai Aliyu alaihi salam ya sauko daga kan mimbari ya tafi. Ya gama wannan huɗubar kenan ta yabo da tuta ko da ba da jinjina da tuta ga 'yan shi'an shigo. Wayannan ne kuma za su zo su dinga ce ma wai su ne masoya ahlul baiti, su ce su ne masoya ahlul baiti. Bayan nan a dai cikin Nahjul Balaga shafi na 161, huɗuba ta 97, huɗuba ta 97, yake cewa ayyuhal qaum, a cikin huɗubar bayan yayi huɗubar ya kawo gabar da yake cewa ayyuhal qaum, yana magana da su mutanen Kufa, yana cewa ya ku mutane, ash-shahidatu abdanuhum, waɗanda ga su dai da su suna nan da gangar jikinsu, za su zo su taru dubunnan mutane ba iyaka, amma ga su tari ne kawai, gangar jiki ce kawai. Shine ash-shahidatu abdanuhum al-ghaibatu anhum uquluhum, wanda hankulansu ba sa jikinsu, jikin ne kawai zai zo ya taru, amma hankalin babu shi a jikinsu. Sai ya ce al-mukhtalifatu ahwa'uhum, masu saɓani a tsakaninsu, wanda kowa son zuciyar shi yake bi, Wancan ya bi can, wancan ya bi can, ba sa haɗuwa akan abu ɗaya. Almubtala bihim umara'uhum, wa'anda ake jarabtar shugabanninsu da su, ma'ana duk wanda aka sa ya jagorance shi, ya jagorance su, an jarrabe shi da bala'i. Ma'ana yana kukan halin da yake ciki, yana cikin jarrabawa da bala'i a ce shine shugaban wa'annan mutanen. Sai ya ce sahibukum yuti'u Allah, mutuminku yana bin Allah. Waye mutuminsu? Shi yake magana, Ali ibn Abi Talib. Ni ina da'a ga Allah, ina bin Allah, wa antum ta'sunahu, ku kuma kuna saba ma Allah. Ni ina bin Allah, ku kuma kuna saban Allah, shine aikin ku. Wa sahibu ahli Sham ya'si Allah wa hum yuti'unahu. Yace wai mutumin mutanen Sham yana saba ma Allah, su kuma mutanen Sham suna mai da'a. Kullum muƙarana yake kawowa tsakaninsu da mutanen Sham. Su sun sami shugaba wanda duk abin da ya ce a yi za a yi, duk abin da ya ce a bari za a bari. Shi kuma an jarrabe shi da mutane waɗanda suke fajirai, waɗanda ba abin da zai ce su yi su yi, ba abin da zai ce su bari su bari. Da haka su suna ma shugabansu ɗa'a akan saɓo, ku kuma kuna saɓa ma Allah, kuna yi ma shugabanku tawaye. Sai yake cewa lawadittu wallah anna Muawiyata sarafani bikum sarfad dananira bidirham. Yake cewa wallahi zan so a ce ina ma a ce Muawiya zai zo yayi canji, me yi canji yanda ake canza kuɗi dirhami da dinari, in yi canji da ku. Yace canjin ma da zan yi da ku ɗin, fa akhadha minni asharatan minkum, in rinka bashi mutum 10 daga cikinku, wa a'tani rajulan wahidan, ya bani mutum ɗaya. Duk mutum 10 a ɗauke su a matsayin mutum ɗaya. Ce wallahi da zan samu Mu'awiya ya min haka, da na yi haka da shi. ‘Yan shi'a marasa amfani kenan, a ba da mutum 10, a ba da mutum ɗaya, saboda karyewar ƙimarsu da karyewar darajarsu. Sai yake cewa ya ahlal Kufa, ya ku mutanen Kufa, munitu minkum bi thalathin wa thnatain, an jarrabe ni da ku da abubuwa guda uku da wasu abubuwan guda biyu. Summun zu asma, ga ku kurame amma masu kunnuwa, in na yi magana ba sa ji, to duk abin da zai ce ba za su saurare shi ba. Ga kunnuwan amma kuma kurame ne. Wa bukumun zu kalam, kuma bebaye ne amma kuma suna magana, bebaye kuma suna magana. Wa umyun zawu absar, makafi ne kuma amma ga ido a jikinsu suna gani, kuma makafi. Wannan shine jarrabawar da aka yi ma Ali ibn Abi Talib da su. Sai ya ce la aharara sidqin inda liqa, ba mazan ƙwarai ba ne idan aka haɗu da abokan gaba. Duk yadda suka kai su ziga ka su taru su dubu su ta ma kabbara, da an je inda wuta take zaka neme su ka rasa, za su kai ka su baro. Da ka la aharara sidqin inda liqa, ya ce ba mazaje ba ne, ba ƴaƴa na ƙwarai ba ne in aka zo haɗuwa da abokan gaba, ba sa iyawa, ba sa iyawa. Akwai kuri, akwai cika baki, akwai kaza. In an isa a taɓa mu, sai an taɓa su kuma ka ji shiru, ba abin da za a yi, saboda ba a harara sirkin ba ne inda liƙa. Haka suke tun a can ɗin, tun a wancan zamanin. Sai ya ce wala ikhwana thiqatin inda bala, kuma ba abokan amincewa ba ne in bala'i ya zo. Duk wanda ya aminta da su to yayi asara, ya taɓe, ya gama. In bala'i ya zo to ba a aminta da su kwata-kwata. Sai ya ce taribat aidikum ya ashbahal ibl ghaba anha ru'atuha. Tir da ku Waya ku wayannan mutane masu kama da raƙuma wanda mai kiwon su ya gudu, raƙuman da ba mai kiwo, kawai an sake su a daji, kowa ya kama gaban shi yayi abin da ya ga dama. Sai ce kullama jumi'at min janibin, duk sanda aka tattaro su ta wani ɓangare, tafarraqat min akhar, sai su tarwatse ta wani ɓangaren kuma daban. In an taro nan sai can ya balle, in an taro can sai can ya balle. Haka yake fama da su, haka yake cikin wannan bala'in. Sai yake cewa wallahi laka anni bikum fi ma ikhalukum allau hamisa alwaga. Yace wallahi ina ganin ku kamar yadda nake zaton ku cewa inda yaƙi zai kaure yanzu, wa hamiyad dirab, a ce ƙura ta turnike, wuri ya taɓe, ya zama an fito a filin daga, laqadin farajtum an ibni Abi Talib firajal mar'ati an qubuliha, za ku tarwatse ku bar Ali ibn Abi Talib, ba wanda zai tsaya. Na san haka, ina sane, ga su dai sun fi kowa yawa, za su yi ziga, za mu mutu akan Ahlul Baiti, za mu ƙarar da rayuwarmu akan Ahlul Baiti, mu ne fansar Ahlul Baiti. Ya ce amma da yaƙi zai kaure, wallahi za ku tarwatse ku bar Ibnu Abi Talib. Wa inni la ala bayyinatin min rabbi, ya ce ni ina kan hujja daga wurin ubangijina, na tabbatar da haka, ina da yaƙinin akan haka. Wa min hajin min nabiyyi, kuma ina kan hanya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inni la ala at-tariqil wadih alqutuhu laqtan, ina kan hanya madaidaiciya mai kakkiya, ina tsintsintar ta tsintsirta, mana ina tafiya akan wannan hanyar, ba zan sauka ba, duk da lalacewarku da rashin taimakonku da rashin amanarku da rashin jarumtarku, zan ci gaba da tafiya akan hanya ta, ba zan sauka ba. Wayannan su ne mataimaka Ahlul Baiti, su ne sifar mataimaka Ahlul Baiti. Shine wanda za su kalli idan ka su ce ma wai maƙiyin Ahlul Baiti ne, in sun raina ka kenan, wai su ne masoya Ahlul Baiti. To haka suka yi ma Aliyu ibn Abi Talib. To wanda suka yi ma Aliyu ibn Abi Talib haka, wane ne kuma ba za su yi mai ba? Ba wanda ba za su yi ma wannan ba. Da haka wannan shine halin su, shine ɗabi'ar su. Khutab da yawa a cikin Nahjul Balaga wanda ya ta bayani akan irin halin da yake ciki dangane da su, da irin bala'o'i da musibu da yake fuskanta dangane da su. Amma sun tashi magana, abin da za su kawo daban. Sai gaba ta ƙarshe, malam ya ce almutajaratu bidamil Husayn, kasuwanci da jinin Husayn radiyallahu anhu. Yace inna mimma yanbaghi an ya'iyahu almuslimuna aidan, yana daga cikin abin da ya kamata musulmai su fahimta har ila yau, ma'a af'ali shi'ati, tare da ayyukan da shi'a suke aikatawa, fi ihya'ihim li dhikra maqtali al-Husayn, wurin raya wannan ranar wai ta kashe Husaini. To abin da ya kamata mutane su fahimta dangane da wannan biki da suke yi kowace shekara na raya wannan ranar shine annar rafidata ma hafizu wa hafazu ala hadhihi albid'a. Cha su ƴan shi'a rafidawa ba su tsare wannan bid'ar suka kiyaye ta ba, wa ihya'i sha'airiha, da kuma raya ayyukan da ake aikatawa a cikinta, illa li hadafaini ra'isain, sai da wasu manufofi guda biyu muhimmai. Wayannan manufofin su ne suka sa suka tsayu akan ganin cewa ba su bari wannan raya wannan ranar ta wuce ba. Manufa ta farko, ihya'u jadwati at-tashayyu'i fi qulubi ashabihi. Suna yi ne da nufin wai raya tushen shi'anci a zukatan mabiya shi'a din.
A raya tushen shi'ancin. Idan ka cire wannan Ashuran da zalunta Ahlul Baiti, ka faɗa min da me za a harzuka mutane a Shi'a. In ka cire wannan ƙadiyyar zanga-zanga da zaman makoki na Ashura, da in ka cire su a Shi'a, me ya rage? Akwai wani abu da ya rage a shi'ancin? Ba abin da ya rage. Kana cire waɗannan abubuwan, shi kenan. A ce zama za su yi kawai, a daina Ashura, a kuma daina zanga-zanga da muzahara, me ya rage a Shi'a? Ba zai san akwai wani abu a Shi'a? Shi ne kawai abin da ya rage. Don haka suna riƙe wannan abin ne saboda ci gaba da wanzuwar tushen shi'ancin ya ci gaba da maimaituwa a zukatan mabiyan shi. Shi ne kawai manufa ta farko. Don haka ya ce wal muhafazatu ala daimumati madhhabihim wa baqa'ihi, domin kuma ƙoƙarin kiyaye ci gaba da dawwamar wannan mazhabin nasu da kuma tabbatar shi. Shine manufa ta farko daga cikin manufofin ci gaba da wannan abin. A ce duk shekara za sai an fito an yi wani abu, sai an fito a nuna ma dai mutane ana nan. Idan aka cire wannan nuna ana nan ɗin kuma, kowa ya manta ma ana nan. Sai wani abin ya sake zagayowa, sai wata muzaharar ta zo, sai ka tuna akwai fa 'yan Shi'a. Sai wata Ashurar ta zagayo, sai ka tuna akwai 'yan Shi'a. Shine kawai abin da yake riƙe aƙidar. Da haka wannan shine manufa ta farko daga cikin manufofinsa akan wannan. Sai abu na biyu a nan a manufa ta farko, yake cewa ya ƙulu imamuhum fi hadha al-asri, imaminsu na wannan zamanin shine al-Khumaini, yana cewa ga abin da yake faɗa da kanshi a cikin littafin shi mai suna Nahzatu Ashura. Yana da littafi mai suna Nahzatu Ashura. Da haka a cikin wannan littafin yana cewa innal buka'a ala shahid, lalle yi ma Husaini kuka, kuka da ranar mutuwar Husaini, yu'addu ibqa'an ala ittiqadi thawrati wa ta'ajjujiha. Wannan za a ɗauke shi a matsayin ibqa'an ala ittiqadi thawra, kamar wanzuwa ne na rura wannan juyin juya halin namu da muka yi, juyin juya hali na daular Iran. Da haka wannan kukan da za a rinka yi da wannan zaman makokin yana tabbatar da cewa wannan kaman wani rura wuta ne, a rura wannan saurar, a tayar da ita a zukatan mutane, wata ajjujiha, kuma a sake raya ta, a sake haɓaka ta. Da haka wannan shine abin da Khomeini da kanshi ya faɗa daga cikin manufofin wannan kukan da zaman makokin, shine a raya wannan manufar ta wannan saurar da suka yi ta kafa wannan gwamnati tasu. Wa yaqulu aidan, har ila yau dai shi Khomeinin yana cewa a cikin wannan littafin na Nahdatu Ashura, yana cewa fa bi dhikri masaibihim, da ambatan musibin da suka samu Ahlul Baiti ne, baqiya hadha ad-din hayyan fil umma, wannan addinin namu ya ci gaba da rayuwa a cikin al'umma. In aka cire wannan abin, addinin zai yi me kenan? Zai mutu. Da shi ne za a samu a riƙe, sai ya zama addinin namu ya ci gaba da rayuwa. Kenan in ba wannan abin, babu addinin. Kenan inda wannan abin bai faru ba, kenan addinin ba zai samu ba kenan. Idan ya zama wannan shine zai riƙe addinin, kenan inda bai faru ba, da addinin ma ba zai samu ba kenan. Wannan ya nuna kenan addinin samar da shi aka yi, ba addinin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin addinin manzon Allah me yake riƙe shi? Shine alqur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Kenan duk addinin da ba qur'ani ne zai riƙe shi ba, wani abu ne za a samu a riƙe sai da wannan abin zai rayu, to wannan ba addinin manzon Allah ba ne, ba addinin manzon Allah ba ne. Sai mala ya ce wal maqsudu bid-dini Indahu, abin da yake nufi da addini da ya ce wannan shine zai riƙe addini, yana nufin al-mazhabu shi'i ar-rafidi, yana nufin mazhabinsu na Shi'a na Rafidawa, shine yake nufi da sunan addini. Idan fa hunaka irtibatun baina ihya'i dhikra wa baqa'i thawrati. Kenan akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin raya waccan saurar ta Khumaini da kuma raya wannan ranar ta baƙin ciki da Ashura da suke yi a cikin addininsu. Allati ja'a biha al-Khumaini fi Iran, wannan saurar da Khumaini ya zo da ita a ƙasar Iran. Thumma tasdiruha fil alam al-islami, sannan kuma da ɗaukan wannan saurar wai a yaɗa ta a ƙasashen musulmi na duniya. Fal mashru'u siyasi al-Khumaini, mashru'in siyasa na Khumaini, yastaghillu hadithata maqtal al-Husayn, yana ribatar wannan hadisar ta kashe Husaini littawassu'i, domin ya faɗaɗa, dan ya faɗaɗa wannan mashru'in na siyasa tashi, domin kowane ɗan siyasa akwai abin da yake fakewa da shi wurin yaɗa siyasar shi. To shi ya yi amfani da wannan abin, gashi dai kamar yadda shi da kanshi ya faɗa, ya yi amfani da wannan hadisar wurin ƙoƙarin yaɗa wannan saurar da kuma wanzar da ita a cikin al'umma. Wali tahqiqi makasiba ukra, domin kuma ƙoƙarin a samar da wasu manufofin daban wanda ba wannan ba. Wannan shine manufa ta farko, a tayar da siyasa, a nuna cewa an gina wannan daular ne ko wannan addinin akan kare 'yancin Ahlul Baiti ko ramuwa ga zaluncin da aka yi ma Ahlul Baiti, ko an zo ne a bi mazhabin Ahlul Baiti, abin da kuma Ahlul Baiti ba su san da shi ba. Wannan shine abin da suka ribata ta wannan ɓangaren. Wasani, manufa ta biyu daga cikin manufofi guda biyu wanda yasa suke raya wannan ranar, huwa shahnu qulubi, ashahnul qulub, shine rura zukata, a rura zukatan mutane, a zo a tara su a ce ga maƙiya Ahlul Baiti, ga wanda suka kashe Ahlul Baiti, ga kaza ga kaza, ga waɗanda za a ɗauki fansa a kansu, ga wanda ya kamata a ɗauki fansa, a rura zukatan mabiya. Sannan kuma abu na biyu, wata jiyishin nufusi, da kuma tattaro zukatan mutane, litabqa musta'irratun liyawmil intifadati ala a'da'i ahli alil bait, wai domin zukatan su zama suna nan a shirye, suna shirye domin ranar da za a yi tarzomar ɗaukan fansar Ahlul Bait. Domin aƙidarsu suna nan suna jira ne, ana shiri, akwai ranar da za ta zo wadda za a ɗauki fansa akan abin da aka yi ma Ahlul Baiti. To wai shine dole ya zama zukatan mutane suna rure, kullum kana jin cewa yaushe za a zo a ɗauki wannan fansa. To ba zai yiwu wannan abin ya rinƙa ruruwa ba sai da raya irin wannan ranakun da kuma sake zaburar da mutane a kai. To da wannan manufar suke ƙara tayar da wannan. Wannan suna nan akan cewa za a zo a ɗauki fansa. Akan wa za a ɗauki fansa? Na'am? Akan su za su ɗauki fansa? Za su ɗauki fansa akan wai waɗanda suka kashe Husainin da kuma sauran waɗanda suke goyon bayansu ko suke tafiya akan mazhabinsu. Shi yasa suka kawo a nan a cikin babu lokaci da ya kamata mu karanta wasu abubuwa na littattafansu a cikin Al-Aqaidul Ja'fariyya. Wannan littafi ne na aqida daga dake bayani akan aqidun Shi'a. Mawallafin littafin Al-Muhaqqiqul A'zam Ayatullahi Al-Uzma Al-Sheikh Ja'far Kashiful Ghita yayi maganganu akan abin da ya shafi aqidar da suke ce mata aqidar raja'a. Suna da aƙidar raja'a cewa duka waɗannan da suka mummutun sai an dawo da su duniya, za su dawo duniya, za sannan in sun dawo sannan a ɗauki fansa akan Ahlul Baiti sannan su sake mutuwa. Da haka yanzu suna jiran za a sake dawo musu da su idan lokacin dawowa yayi. To wannan shine suke kira da suna yawmul intifad, ranar da za a yi intifada ta ƙarshe a ɗauki fansa akan maƙiya Ahlul Baiti. To dole a rinƙa raya zukatan mabiya akan wannan aƙidar da wannan zaluncin, wai saboda in ranar intifada ta zo kawai ta samu mutane a shirye, suna shirye da su ɗauki fansa. Mutanen daga ahlul baitin da ransu a zaune sun kasa yi musu komai, wai su ne kuma sai bayan babu su sun mutu sannan za su zo su ɗauki fansa akan wayanda suka taɓa su. Shine rashin hankalin da mutum zai iya ɗauka a wannan. Duk wanda zai yarda da wannan akwai rashin hankali a tattare da shi. Ga Aliyu ibn Abi Talib, ga abin da yake faɗa, ga abin da kuke mai, ga ƴaƴan shi, ga yanda kuka yi da su. To amma kuma wai yanzu an zo an gina ka kana jiran ranar da za a zo a ɗauki fansa. Idan an fito za ku ɗauki fansan. Don haka zo ɗaukan fansan kuka fito kuka ga sojoji da bindigogi, me za ku yi? Za ku sake guduwa ne ku koma sai wata ranar ɗaukan fansan ta sake bayyana, ko za ku tsaya a kakkashe ku, kun fi iyayenku da kakanninku jarumta? Wanne za ku yi a ciki? Da haka waɗannan manufofin guda biyu muhimmai su ne manufarsu kawai na raya wannan ranakun da kuma rura su a zukatan mutane. Wa manhum a'da'u Ahlul Bait? Su waye maƙiyan Ahlul Bait? Anan duka ba Ahlus sunna ba ne a nan. Ka taba jin wani mutum yana kin Ahlul Bait tunda aka haife ka? Ba cikin Ahlus sunna aka haife ka ba? Ka taba jin wani mutum ɗaya ka ce ga wani mutum wai shi bai son Ahlul Baiti, mutum ɗaya? Ka taba ji? Ka taba jin gidan da babu sunan Ahlul Baiti ma a gidan? A sunayen 'yan gidan kawai? To su waye maƙiya ahlul baitin tukunna? Shine abin tambayar a nan. Man hum a'da'u Ahlul Bait? Wayanda suka ha'ince su, in sun ba su umarni ba za su ba, in sun ce su yi ba za su yi ba, ko su waye maƙiya ahlul baitin? Hum man la yu'minu bi wilayatihim ala tasawwur shi. A wurin 'yan Shi'a an ce maƙiya Ahlul Baiti shine duk wanda bai yi imani da imamar Ahlul Baiti yanda su suke surantawa ba. Wannan shine maƙiyin Ahlul Baiti. In dai baka yadda da wannan imamar ba da wannan a'imman nasu da suke da shi, to a wurin su wannan sunanka maƙiyin Ahlul Baiti. Da haka duk lokacin da suke magana za a kashe maƙiya Ahlul Baiti, za a ɗauki fansa akan maƙiya Ahlul Baiti, to wannan suna magana ne a kanka matuƙar baka yadda da wannan imamar tasu ba. Wannan kuma shine abin da yake cikin littattafai. Na so mu karanta da yawa daga cikin abubuwan da suke kawowa a abin da ya shafi aƙida dangane da wanda bai yi imani da wannan imamar ba da matsayinsu a wurin shi. Domin a wurinsu rukunin ce min arkanin Islam, bal hiya a'zamu arkanul Islam. Mafi girman rukunan musulunci shine imama a wurin Shi'a. Da haka aslan ma in baka yadda da wannan imamar ba da wannan a'imman 12 a wurin Shi'a imamiyya, kai ba ma musulmi ba ne aslan. Ballantana ma maganar ayi magana akan cewa kai kana da maƙiya Ahlul Baiti ne ko ba maƙiyan Ahlul Baiti ba. Bari mu ji ina so mu gama karanta wannan risalar ne ya zama ƙarshe ya zami yau. A nan A cikin wannan littafin na Al-Aqaidul Ja'fariyya na Ayatullahi Ja'far Kashiful Ghita, ala shafi na 87, yayi magana akan al-imama, ya kawo maganar a'imma guda 12, yayi magana akan su, sannan yayi magana akan falalar su, sannan yayi magana akan falalar Aliyu ibn Abi Talib da cewa shine imami. Bayan ya gama magana akan wannan, sai yake cewa wa amma masalibu thabita lil qaum, amma su kuma aibobin wayancan mutanen. Mana yayi magana a dama, yayi faɗa a farko, ya ce zai faɗi falalar Aliyu ibn Abi Talib da darajar shi a Qur'ani da Sunna da hadisan manzon Allah, sannan kuma zai ambaci aibukan maƙiya Aliyu ibn Abi Talib. To bayan ya gama da falalar shine ya ce wa ammal masalibu thabitatu lil qaum, amma aibuka da illoli da suka tabbata ga wayancan mutanen maƙiya, allati ya aba kathirun minha al-islam, wanda musulunci ma kwata-kwata ba ma zai ɗauki kowace daga cikin aibukansu ba, ba maganan ma musulunci ake yi ba. Ma'ana su waɗannan aibukan sun ma raba su da musulunci gaba ɗaya. Fadlan anil imani wal adala, ballantana kuma ai maganar imani ko kuma a ce su adalai ne. Fa kathiratun la yumkinu dabtuha, wayannan illolin nasu da aibukan nasu suna da yawa, ba ma zai yiwu a iya iyakance su ba. Walakin nadhkuru nabzatan minha, amma za mu ambaci ɗan kaɗan daga cikin aibobinsu. Kun san aibobin suwa zai faɗa? Zai faɗa aibin wai Abubakar da Umar da Uthman da Muawiya. Wannan su ne aibukan da musulunci ma ba zai bai ma yi maganar musulunci ba tukunna. Ma'ana ana maganar ba ma su zama musulmi ba tukunna, ballantana imani da kuma adala a kansu. Sai ya fara ya ce, amma ma sadara min al'awwali, abubuwan da suka zo na aibu da na farko ya aikata, haka suke kiran Abubakar a cikin littattafansu. In sun ce al'awwal suna nufin Abubakar, sai su ce wa al'awwali wa Thani wa thalith, sai su ce wa Mu'awiya, sai su ambaci Mu'awiya, shine za su ambaci sunan shi. Wanda aibukan na farko sai ce min ha daga ciki at-takhallufu an jaishi Usama, wai ya ƙi bin rundunar Usama da za ta tafi yaƙi lokacin da ya zama khalifa, shine aibu na farko. Wa minha, daga ciki ya ta kawowa ya ce wa minha man'u Fatimatu Zahara radiyallahu anha irsaha, daga cikin aibukan shi ya hana Fatima gado. Wai wayannan duka su ne aibukan da musulunci ma ba zai iya tabbata akan shi ba, ballantana a yi magana akan imani da adalci. To wannan yana magana akan Abubakar, yana magana akan Umar, yana magana akan Uthman. To ballantana kai da kake magana wai ya ce kai musulmi ne, wanda bai yarda da musuluncin Abubakar ko Umar ko Usman ba, wai ya yaudare ka da cewa ya yarda da musuluncinka, ta ina? Ta wace hanyar za ka yarda cewa wai ya yarda da musuluncinka, ya yarda kai musulmi ne, har yana bin ka sallah, har kana ruɗuwa wai ai duk musulunci ne kowa da nashi fahimta. Kana jin cewa ai shi an kowa musulunci ne ya fahimci nashi, da addini ne, wanda bai yarda da musuluncin waɗannan ba. To haka ya ɗauke su ya rinka jerowa, ya tafi kan Umar, ya kawo maganganu akan Umar, miyagun maganganu wanda musulmi ma ba zai so ya ga wannan abun ba, ballantana ya saurara. Sannan ya koma kan Uthman, sannan Muawiya, duka ya rinka kawowa. Sannan ya koma kan Aisha radiyallahu anha, ita ma ga nata gaban aibukan ta, ga bala'o'inta wanda musulunci ma ba zai ɗauka ba, ballantana imani da kuma adala.
Wannan haka fa suke kallon wayannan mutanen, haka suke kallon Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su suke maganar cewa za a ɗauki fansan a kansu. Su ne wanda za a ɗauki fansa a kansu. Su ne za a dawo, shi yasa za ka ji suna magana a wasu littattafan cewa za a dawo da Abubakar da Umar, za a dawo da Aisha a ƙarshen duniya idan Mahadi ya bayyana. Shine raja'ar da suke magana a kanta. Shine ma'anar raja'a. Duk inda ka ga littattafan aƙidar su zaka ga akwai maganar raja'a a ciki. Akwai aƙidar raja'a a cikinta, ta za a dawo da wasu mutane. Wani daga cikin malamansa yana cewa akwai kalam, ba wai ma mutane fasikai kawai za a dawo da su ba, akwai ma wasu mutanen kirki na ƙwarai wanda su ma za a dawo da su. Yana cewa ba za a dawo da mutum ba sai wanda sharrin shi ya kai ƙarshe a rayuwar a duniya, su ne wanda za a dawo da su. Sannan kuma wanda alkhairinsu ya kai ƙololuwa, su ma za a dawo da su. Da haka wannan dai aƙidar ta tanasukhul arwa, cewa ba ana mutuwa ne ana sake zagayowa, ita ce kawai suka ɗauke ta suka gyaggyara ta da sunan ɗaukan fansar Ahlul Baiti. Amma ita ce nafsin aƙidar. In ka bi tsofaffin magabatansu can na da, aƙidar magabatansu na da, littattafan aƙidarsu tsofaffi, za ka ga magana akan tanasukhul arwah suke magana, ba akan raja'a suke magana ba. Cewa kewayawa ake yi kawai, za ka sake bayyana a wani wuri, in ka bayyana yanzu a wani yanayi, to za a sake kuma yoka a wani yanayi daban. To wannan shine aƙidarsu da abin da suke tafiya a kai. Da haka ba kuma abin da za su fake da shi sai magana akan wannan kisan na hadisar Hussein radiyallahu anhu. A nan a cikin dirasat wa buhuth mu'tamarul Imam al-Hussein, wanda aka yi a shekarar 2003, suka yi mu'tamar ɗin suka buga shi. Akwai wanda ya rubutu a cikin buhuth na mu'tamar ɗin, ya yi magana akan wai abin da ya shafi alwala walbara, so da ƙiyayya, da kuma tasirinsu da ranar Ashura. Sai ya kawo cewa wai ita ƙiyayyar tana da matakai-matakai ne. Akwai mataki na farko, at-ta'mimul awwal, al-bara'atu min al-qatla alladhina nasabu al-harba ala al-Husayn. Na farko, barranta da tawaye ga wanda su ne suka kashe Husainin. Shine matakin farko ko? Kin waɗanda su suka aikata aikin, wanda shine halin duk wani mai hankali, kamar yadda muka karanta, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Sai ya ce wai to daga nan sai mataki na biyu na bara'a, shine at-ta'mimu thani, nu'linu al-bara'ata an ashiya'ihim wa atba'ihim wa awliya'ihim wa man bay'ahum wa man radiya anhum minan nas. Sai kuma tawaye da bara'a ga duk mabiyan wa'yancan da suka yi wancan aikin, da wa'yanda suke son wa'yanda suka yi aikin, da kuma duk wanda suka yi mubaya'a ga wa'yanda suke gwamnatin da suka yi wannan aikin, su ma dole a ƙi su, a yi bara'a da su. Shine mataki na biyu. Sannan sai mataki na uku, at-ta'mimu thalith, al-bara'atu lil bara'a, ya ce yashmalu al-juzur. Wannan kuma mataki na uku su ne wai za a koma kan asasi, asalin tushe, alladhina assasu asasaz zulmi li ahlil bait, wa'inda su suka fara assasa asasi na zaluntar Ahlul Bait. Su wa yake nufi? Na'am, Yana nufin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wurin sun ce asasin zaluncin Ahlul Baiti, suna nufin wai an ƙwace ma Ahlul Baiti khalifanci. Wannan shine asasin zulmi a wurinsu. To daga nan sai wai wannan ƙiyayyar ta abin da ya faru a Ashura ta tsallaka zuwa wancan mataki, shine ta'amimu thalith. Sai at-ta'amimu rabi' shi kuma albara'atu yashmalu alladhina jaru ala ashiya'i Ahlul Bait. Su kuma duk wanda suka zalunci waɗanda suke son Ahlul Bait, su ma in dai ka taɓa zaluntar wani ɗan Shi'a, wai su ne masu son Ahlul Baiti, to wannan bara'ar da ake yi ma waɗanda suka kashe Husaini, to kai ma za ka shiga ciki. Shine ta'amimu thalith. Sannan at-ta'amimul rabi' kai sai at-ta'amimul al-khamis, na biyar, shine ya ce wa huwa awsa'uha, shine ta'amim na game wannan kiyayyar wanda tafi kowanne faɗi. Shine ya ce wannan shine in ka je wanda ake faɗa, ya ce a wurin ziyarar Husaini ake cewa Allahumma la'an awwala zalimin zalama haqqi ala Muhammadin, wa ya Allah ka la'anci farkon azzalimi da ya fara zaluntar iyalan Annabi Muhammad. Wa ya faɗa mana a cikin wancan Ja'far Kashiful Ghita, waye al-awwal din? Shine Abubakar. Yace to sannan wa akharu tabi'in lahu ala zalika, wa akhiru tabi'in lahu ala zalika, har zuwa na ƙarshen mutum a duniya wanda ya bi shi akan wannan hanyar tashi. To wannan shine ta'amimi na biyar. Sai ka ki wayannan, kayi bara'a da su irin yadda kai bara'a ga wayanda suka kashe Husaini. Wannan shine abin da suke ɗauke da shi a cikin littattafansu, shine abin da littattafansu suke ɗauke da shi. Su ne za su zo suna banka suna nuna ma wai su ne masu son zaman lafiya, masu son haɗin kan musulmi, masu son a tafi al'umma ɗaya kai a haɗe. Sai a kwaso littattafan da a ƙona kenan, sai a haɗa kai ko a zauna lafiya. Shi yasa duk inda ka ji suna wannan, to ana da galaba a kansu. Duk inda suka samu dama akan al'umma, ko mi ƙanƙantarta, to sai kun gane ma'anar haɗin kan da suke nufi, sai kun fahimci me suke nufi da haɗin kan. To wannan shine abin da suke ƙunshe da su. Da haka malam ya ce a nan su wane ne maƙiya Ahlul Baiti? Hum man la yu'minu bi wilayatihim ala tasawwur shi shine duk wanda bai yi imani da wannan wilayar tasu ba yadda su suke surantawa. To wannan shine maƙiyin Ahlul Baiti a wurin su. Yunadi rafidatu fi hadha al-yawm, ɗan Shi'a suna kira a wannan ranar suna cewa ya latharatil Husayn wasa'ru li haqqi alil bait. Suna kira suna cewa ɗaukan fansar Husayn, ɗaukan fansa ga Ahlul Baiti. Wannan shine abin da zaka ji suna ta maimaitawa, ya latharatul Husayn, as-sa'ru li ahlil bait, ɗaukan fansa, ɗaukan fansa, ɗaukan fansa. Shi zaman lafiya ne ko rikici? To wanda za a tara shi kullun duk shekara yana da ranar da za a rura mai ranar ɗaukan fansa, shine mai son zaman lafiya ko shine ɗan ta'adda mai son rikici? Shine ɗan ta'adda, shine ɗan ta'adda. Da haka wannan shine abin da suke rayawa a wayannan ranakun, suke bi suna maimaitawa. Sai mala ya ce wa ainahum qatalatul Husayn, to ina wayanda suka kashe Husainin suke? Kai yanzu ga ka a Najeriya, ga ka a Kaduna, kana ɗaukan fansa Hussein, ina suke? Wurin suwa za a je a ɗauki fansar? Shine yake magana ainahum qatalatul Husayn, ina waɗanda suka kashe Husainin suke tukunna? Mun ji ana kira a ɗauki fansa, a nuna mana su mu je mu ɗauki fansa, mu rama abin da suka yi ma Ahlul Bait. Ko akwai wanda ba zai je ɗaukan fansa ba? To a nemo su, su an ba su kwangilan nemo su, sai su nemo su, sai su zo su faɗa, sai a je a kashe su. Shi kenan magana ta ƙare, ka an gama Ashuran kenan ai ko?
Tunda dama ta ɗaukan fansa ce, to an ɗauki fansa ba an gama ba, magana ta ƙare, sai a nemo su a ɗauki fansa, shi kenan a huta. An huta da dukan jiki, an huta da tsaga jiki da ihu da doke-doke da yaga kaya. A yi lokaci ɗaya a yi ta ta ƙare. Laƙad akala alaihimuz zamanu wa sharib. Allah ya ce su fa wayannan makasan zamani ya cinye su, ya shanye, babu su a bayan ƙasa, babu su, sun riga sun yi kisan, kuma Allah ya nuna musu ƙudurar shi, an kashe na kashewa, waɗanda suka mutu sun mutu, babu su a bayan ƙasa. Khana ibn al-Alqami al-Khalifat al-Abbasi. Amma duk da haka, abin da nan mala yake so ya nuna mana, duk da haka sun ci gaba da tafiya akan wai ɗaukan fansa. Duk inda suka samu dama sai sun yi wani abu da sunan ɗaukan fansa. Wani aƙida ce a wurinsu. Duk inda suka samu dama sai sun aikata wani abu da sunan ɗaukan fansa akan jinin Husaini. Da haka ba yanda za a yi su samu dama ba su yi ba. Wannan shine abin da suke aikatawa. Ko a nan ƙasar, a nan garin, a nan ƙasar, mutum nawa suka kashe? Mutum nawa suka kashe? Sun kashe mutane ba iyaka. Wasu har gida suke zuwa su kashe su da sunan su mabiya Ahlul Bait, ko an zagi malamansu. Da haka duka wannan suna yi ne da sunan ɗaukan fansa. Duk wanda suka samu dama akan shi, to za su ɗauki fansa akan shi. Wannan shine aƙidarsu. Da haka ya ce khana ibn al-Alqami al-Khalifat al-Abbasi. Ibn al-Alqami ya ha'inci khalifa al-Abbasiyya na ƙarshe da aka yi a Baghdad, wanda shine ƙarshen rushewar daular musulunci ta Abbasiyya a Baghdad, wanda Ibn al-Alqami ɗin nan waziri ne daga cikin waziran khalifa al-Abbasi. Amma ya je ya haɗa baki da Tatar su Holako, ya ba su dama, ya ba su alar, ya haɗa baki da su, suka zo suka faɗo suka kawo hari a garin Baghdad, suka yi kace-kace da ita, kisan da tun da aka kafa Baghdad har zuwa yanzu ba a taɓa yi ma Baghdad irin wannan bala'in ba. Aka kashe mutane, kusan aksarin mutanen garin aka kashe su. A lokacin kuma nan ne daular musulunci, headquarter ta khalifan musulmi na duniya gaba ɗaya. Amma haka Ibn al-Alqami ɗan Shi'a ya zagaye ya je, amma yana waziri a daular, ya je zagaye ya haɗa baki da su, suka zo suka yi ma Baghdad wannan aikin. An aminta da shi da sunan wai ya ɗauki fansar Husaini, da sunan fansar Husaini, shine bi hujjati tha'ri lil Husain. Wa a'mala Isma'il as-Safawi as-sayfa fi ahli al-Iraq. Haka Isma'il as-Safawi, wanda aka samu daular Safawiyya, suka zo suka kafa daularsu a wannan yankin, suka yi ma mutanen Iraki kisa wanda shi ma ba a taɓa samun irin shi ba. Wa ajra fihim shallalatud dima bi hujjati as-sa'ri lil Husayn. Haka makwararai kawai na jini suka rinka kwarara a cikin garin Baghdad. Yanda kwata, ruwan kwata ke yawo a Baghdad, haka jini yake yawo. Ana yanka mutane wai da sunan ɗaukan fansa akan kisan Husaini. Haka Isma'il as-Safawi yayi. Wa ma zala ar-rafidatu fi kulli zamanin yasfikuna dima'a as-sunnati bi hujjati ath-tha'r lil Husayn. Haka kuma har yanzu a kowane zamani ‘yan Shi'a ba su gushe ba suna zubar da jinanan mutane na ahalus sunna da sunan wai ɗaukan fansa akan jinin Husaini. Aƙida ce tabbatacciya, rubutacciya a cikin littattafansu, kuma ita ake sake jaddada musu kowace shekara a wannan ranar.
A nuna musu duk wanda bai yi imani da wannan wilayar ba maƙiyinsu ne, maƙiyin Ahlul Baiti ne, kuma dole a ɗauki fansa a kan shi. To wannan shine halin da suke tafiya a kai. Wa fi hadha al-asr, bala ya ce a wannan zamanin da muke ciki, tuhdamul masajidu fil Iraq, ana rushe masallatai a garin Iraki, masallatan Ahlus sunna ana rushewa, wa Sham, haka a Sham, a Syria ana bi ana rushe masallatai, wal Yaman, haka Huthiyun a Yaman, aikin da suke yi kenan. Wa tubqarul butun, ana farke cikin mutane a wayannan ƙasashen Iraki da Sham da Yaman, ana kashe mutane ba ji ba gani. Wa tuhraqul juthas, ana ƙona gawawwakin su. Wa tuktasabul azara, ana fyaɗe ga 'yan mata, ana musu fyaɗe. Duka wannan wai ana yi ne bismi sa'ari lil Husain, wai saboda ɗaukan fansa akan Husaini. Wanda duk suke bibiyar abin da ya faru a wayannan ƙasashen bayan kama Shi'a da garuruwan, sun san abubuwan da suka faru ga mutanen da suke rayuwa a garuruwan. Mutanen Iraki, mutanen Sham, a Syria, mutanen Yaman, Houthiyun, da suka abubuwan da suka yi, kowa yana sane da abubuwan da suka aikata ma Ahlus sunna. Kuma duka suna yi ne wai da sunan ɗaukan fansa ga Husaini da jinin Husaini. Wa ma'a kulli Muharram tazdadu jur'atan wa sharasatar jur'ata wa sharasatar rafida ala ahli sunna. Bala ya ce haka duk wani Muharram in ya zagayo, wannan ranar ta Ashura ta zagayo, to jara'a da kuma abin nan ƙuru na 'yan Shi'a yana ƙaruwa akan Ahlus sunna. Idan da yayi sauƙi-sauƙi, to zai je a sake rura mai wannan wutar a cikin zuciyar shi idan abin ya zo. Ya sake komawa yana kallon duk wanda ba su ba a matsayin maƙiyi, maƙiyin Ahlul Baiti, wanda kuma ya cancanta a ɗauki, wanda ibada ne a ɗauki fansa a kan shi. Sai ya ce wa ma'a hatta ya'lamul jami' anna sha'aira Ashura, bala ya ce har dai kowa ya sani cewa, kowa ya san cewa wa'annan sha'air, ayyukan da suke yi a ranar Ashura, inna ma hiya fil haqiqa, haƙiƙanin al'amarinta shine huqanun li shahni nufusil atba, wata allura ce kawai ake zuwa ana yi ma mabiya domin a rura zukatansu duk da Ahlus sunnati wal jama'a akan Ahlus sunna wal jama'a. Amfaninta kenan a rura su, a tunzura su, a nuna musu duk wanda ba su ba maƙiyinsu ne, maƙiyin Ahlul Baiti ne. Da haka wannan fansar da suke maimaitawa a ɗauka, a nusar da su zuwa ga suwaye ya cancanta a ɗauki fansar a kansu. Yaqulu al-haliqul Khumaini, Khumaini shi kanshi da kanshi yana faɗa dangane da wannan qadiyya, yana cewa yajibu tadhkira fi Ashura bil masa'ib wal mazalim. Wajibi ne a tunatar da mutane a wannan ranar ta Ashura, a tunatar da su musibu da kuma zalunce-zalunce allati yartakibuha adh-dhalimuna, wanda azzalimai suke aikatawa fi kulli asrin, a kowane zamani. Ana ɗauko tun daga farkon tarihin musulunci a faɗa ma mutane zaluncin da azzalimai suka yi. A wurin Shi'a zalunci mafi girma shine me? A wurinsu zalunci mafi girma shine ƙwace khalifanci, shine a'zamu zulm a wurinsu. Da haka ya ce wajibi ne a tunatar da mutane a wannan ranar, a tunatar da su zaluncin azzalimai na kowane zamani gaba ɗaya. Shi yasa lokacin na zuwa sai kaga zukatansu sun cika Da zagi da baƙaƙen maganganu da raini ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda wannan a wurinsu su ne azzaliman da suka yi zalunci. Sai yake cewa wa bil akhassi fi hadha al asr. Khomeini yake cewa musamman a wannan zamanin, alladhi huwa asru mazlumiyatul alam al-islami ala yadi Amurka, wanda zamani ne wanda yake na zaluntar duniyar musulunci a hannun Amerika wa Rusiya da Rasha wal wahabiyyina da wahabiyawa. Suwaye wahabiyawan a wurin shi? Ahlus sunna. Da haka zamani ne na zalunci, don haka da ake zaluntar al'umma dole a tunatar da mutane, a faɗakar da su akan wannan zaluncin, saboda zai zaluncin Amerika da Rasha. Amma ya manta wata ƙasar ko? Ina ya manta? Eh? Bai faɗi Faransa ba, saboda ita ce uwar ɗakin shi. Ita ce uwar ɗakin shi. Daular Khomeini Faransa ce ta kafa ta. Da ya hijira daga Iran, Faransa ya koma, a can ya zauna, a can ya rayu. Daga can ake tsara me za a yi, me za a yi, har aka yi wannan juyin juya halin. Aka yi juyin juya halin kuma aka gama, aka ɗauko shi ran da aka kawo shi Iran da jirgin Faransa da dakarun Faransa da komai, aka kawo shi aka sauke shi a Iran. Da haka ita ba za a sata a cikin azzalumai ba, ko ta ba ta zaluntar musulmi, saboda zalunci don uwar ɗakin ku ce. Da haka saura ce Faransa ce ta yi ta, aikin Faransa ne da kuɗin Faransa da komai aka yi, duk abin da aka yi da sunan wai daular musulunci ko Faransa ta kafa maka daular musulunci. Masha Allah. Laqad, wannan shine maganar Khomeini da ya kawo. Laqad tajawaza ar-rafidatu qadiyat al-buka'i 'ala al-Husayn. In Shi'a sun tsallake qadiyar mayin kuka akan Husaini ila al-mutajaratu bi damil Husayn. Abin ya koma zuwa ga kasuwanci da jinin Husaini. Anan ma ya kawo maganar America, cewa America suna zaluntar ƙasashen musulmi, bayan ba daular da take da alaƙa da ita da Iran irin America. Ba daular da take da alaƙa da ita irin America. Su fito a fili su ma mutane cacan baki da dirama, a ƙasa kuma suna ci gaba da al'amuransu. Cewa in aka taɓa muta da America ta taɓa su, za su yi me? Za su rushe Isra'ila ko? An kafa ma wai daular ne saboda a kawar da Isra'ila. Amma har yau duk rocket ɗin da missiles ɗin har yanzu ba a taɓa harba ko ƙwaya ɗaya Isra'ila ba. Har yau, tun daga kafa daular har yanzu. An ce ai ba za a taɓa su ba saboda an taɓa su za su kawar da Iran. Amma rana ɗaya Amerika ta sake janar ɗin kwamandan sojojin gaba ɗaya ta tarwatsa shi. Aka tarwa 2000 nawa ne? 2002 ne Amerika ta kashe Qasim Sulaimani ko? Ƙa'ido 2000. A 2000 ne suka kashe shi, shine kwamandan Failaqul Qudus na sojojin Iran ɗin. Kuma ba abin da aka yi. Aka kashe shi kuma ya tafi a ƙasa a haka. Kuma aka zo za a yi wai aka zo za a yi fira ga ‘yar shi Zainab Qasim Sulaimani za a yi, tana magana akan a ɗauce an ɗauki fansa akan babansu sai an yi waye, kuma wai ‘yar kuma a Amerika take rayuwa. A Amerika take rayuwa kuma. ‘Yar wai mafi girman abokan gabanmu, almautu li Amerika, ta gama ana almautu li Amerika, kuma ‘ya'yansu na Amerika suna rayuwa.
Shi yasa lokacin da ta zo ta yi magana a wannan shekarar da ta wuce, shekara ana bikin cika shekara 2 da kashe shi, tana magana, mutanen Iran ɗin suka yi ta surutu suna zage-zage. Ya za a yi ta zo ta yi jawabi kuma iPhone 13 ne a hannunta. Ita ce ƙololuwar ƙira Amerika ta wannan lokacin na waya. A ce kuma ita sun kashe babanta, kuma iPhone ɗin da yake hannunta kuma ƙira Amerika. Kuma ƙanin ɗan ƙaninta ya zo a mota, James Muhammadu Rida ya zo a mota, kuma motar da ya zo da ita, ita ma ƙira Amerika. Ya za a yi a rinƙa yi musu haka? Kuma an tashi an yi bayani an gama, a ce almautu li Amerika, ai kabbara, a ce a shaitanul akbar ita ce Amerika. Nan ku ce ‘ya'yansu, ku kakkusa ‘ya'yansu a jami'a, jami'ar ɗagutu, jami'ar waye. In an gama kuma su kwashe ‘ya'yansu su kai Ingila su zuba a jami'a su je su karatu. Kuma duk wannan da sunan bara'a ga ‘yan da kafirai. Abinda a hankalci hankali baya ɗauka, ballantana kuma ilimi da addini. 2020, eh, shine nace 2020 aka kashe shi. Ana bikin 22, 2022 ɗin nan ne ake bikin tunawa da mutuwar shi shekara 2. To kawai abin shirme ne kawai, magana ce kawai ta baki marasa amfani, cewa za a yaƙi Yahudawa, za a wannan yankin gaba ɗaya, ƙasashen da suke wannan yankin gaba ɗaya, banda Isra'ila, ba ƙasar da ta kai yawan Yahudawan da suke Iran. Asbahan Yahudawa ne, galibin Asbahan, jaha Asbahan a Iran Yahudawa ne a cikinta. Al-Hakam Al-Akbar, mufti na Yahudawa gaba ɗaya na duniya, number 1 da yake Isra'ila, number 2 shine na Asbahan da yake Iran. Amma kawai a tara ku a yi ta hauka, za a kashe Yahudawa, za a yi wane ne, ga Yahudawa a cikin gida a zaune ana tare da su, ba a iya yin komai ba. Kuma wai a zo a yi ta ziga ka kai, wai kai kana ta tsalle-tsalle, wai ku za ku je ku yaƙi da Yahudawa, bayan Yahudawan su suke riƙe da iyayen gidan naku. Da haka al'amari ne wanda hankalin mai hankali kawai in yi amfani da shi zai san me ake yi, zai gane inda aka dusa. In an fito kawai a yi cacan baki a zahiri a gama a yi waye, a ce wai Amerika wai tana tsoron Iran, ba za ta iya yakanta ba. Da Iraki da Iran wace tafi ƙarfi? Iraki ba tafi ƙarfin Iran ba. Lokacin Saddam Hussein na nan motsi ba sa iya yi a wurin, waye ce ji ma akwai su? Ba abin da suke iya yi, ya kulle su gaba ɗaya. Amma kwana nawa Amerikan ta rushe Iraki? Sai Iran ɗin ne za su tsaya suna jin tsoro? Su ne suke gudanar da komai nasu, ba abin da ba tare suke yi ba. Shi yasa duk inda Amerika ta rushe daula a wata ƙasa, to Shi'a take ba. Ba ƙasar da Amerika ta taɓa rushe shugaban ba Shi'a ta ba ba. Da ta rushe Iraki wa ta ba? ‘Yan Shi'a ta ba Iraki. Da ta rushe Afghanistan wa ta ba? ‘Yan Shi'a ta ba, su Hamid Karzai. Duk inda ta rushe to ‘yan Shi'a take ɗaukowa ta ba, su ne nata. Su ne take riƙe da su, ta san duk abin da za a iya yi da abin da ba za a iya yi ba. Kuma wai kai a zo a aje ka kai ta ihu wai almautu li America, almautu li America, da sunan addini. Allah ya ganar da su, ya shiryar da su hanya madaidaiciya. Da haka sun mai da wannan ya zama hanyar neman kuɗi Litahqiqi makasiba siyasiyya, dan su samu wani abin da suke nema na siyasa kawai. Fahiya kullu Ashura, fa fi kulli Ashura batalun yatillu alaina sadatuhum. Duk shekara idan Ashura ta zo, wasu daga cikin sadat na Shi'a za su bayyana. Kullum zaka ga wani sabon sabon ɗan kara Ashura ya bayyana a cikinsu. Liyuzhiru lil muslimina annahum humul mudafi'una almunafihuna an qadaya al umma, dan su fito wai su bayyana ma musulmi cewa su ne masu kara al'umma, su ne masu tsara al'amuran da suka shafi addini na al'umma, da haka su ne waɗanda suke da ruwa da tsaki akan duk abin da ya taɓa al'umman musulmi, wa aradihal masluba, da kuma ƙasashen musulmi da aka ƙwace, su ne masu tsayawa wurin ƙwato ma musulmi ‘yancinsu. Wal kullu ya'lam, dukkan mutane kowa ya sani, wat tarihu yashhad, tarihi kuma gashi nan a rubuce yana shaidawa, annar rafidata lam yakunu yawman ma masdaru izzin lil muslimin. ‘Yan Shi'a ba su taɓa zama izza ga musulunci ba a tsawon tarihin musulunci gaba ɗaya. Ka ce ga wani mawƙifi wanda ‘yan Shi'a suka zama izza ga al'ummar musulmi a duniya, ba a taɓa samun wannan ba. Babu wannan mawƙifin. A ce ga wata daula, wannan daular kafirai ‘yan Shi'a ne suka je suka yaƙe su suka dawo da ita daular musulunci, ina take? Akwai ta a bayan ƙasa? Faɗansu kullum da al'ummar musulmi ne. In kaga suna rikici, suna ko a nan ƙasa, in kaga suna tashin hankali, suna da bala'i, an samu shugaba musulmi. In kafiri ya zo, kana jin su? Rigimarsu gaba ɗaya ga musulmi ne. Da haka ba su taɓa zama masdari na izza ga al'ummar musulunci ba a tarihi. In kuma mutum yana da tarihin ya kawo, ya ce ga wani lokaci da daula kaza Shi'a suka je suka rusa ta suka mai da ita daular musulunci, wanda yake da shi ya kawo. Sai dai su samu daula kawai an gama aiki, amma ba su taɓa zama wani masdari na izza ga al'ummar musulmi ba. Shine ya ce walam takul lahum futuhatun fit tarikh tuzkar, ba wani futuhat, wasu ƙasashe da suka buɗe na musulunci wanda za a iya ambata, a ce ƙasa kaza Shi'a ne suka shigo da su musulunci, ko daula kaza Shi'a ne suka rusa su suka dawo da ita daular musulunci, ba su da wannan a tarihinsu. Wala tahrirul muqaddasati yushkar, ba su da wasu muqaddasat, wasu wurare da aka ƙwace ma musulmi a ce ga su yau sun je sun kwato Qudus. Ko ka taba jin a tarihi a ce a tarihin Qudus a ƙwace a dawo, a ce garan da Shi'a ne suka kwato masallacin Qudus daga hannun kafirai? Babu wannan, babu wannan. Sai dai kullun su ne Qudus, Qudus, Qudus. Amma me suka taɓa yi ma Qudus ɗin? Babu. Ba taɓa ƙwace shi sun ƙwato shi ba. Su Salahuddin al-Ayyubi 'yan Shi'a ne, su Umar ibn al-Khattab ɗin da 'yan Shi'a ne, da su wanda suka ƙwato Qudus ɗin an ƙwace, babu ɗan Shi'a a ciki. Sai dai kawai su yi amfani da abin su yi ta magana da baki, su ne nasu ne nasu ne. Kai ka ce Qudus ɗin su ne masu Qudus kawai, bayan ba abin da suke iya tsinanawa a Qudus ɗin. Sai kuri suna da nukiliya, suna da rocket, suna da kaza, kullum ana kashe musulmi a Baitul Maqdis. Ba su taɓa tura soja ko ƙwaya ɗaya ba. To me za a yi da sojojin? Me ake jira? Sai yaushe makaman za su yaƙi, za su fara aiki? Jiragen da suke da su marasa matuƙi, sai yaushe za su fara aiki? Sai Mahadi ya zo ko? Wa inna ma hum khanjarun yut'anu fi jasadil muslimin. Kawai su wani wuƙa ce da ake amfani da su a soka su a jikin musulmi. Da su ake amfani a soka a raunata al'ummar musulmi. Wa shaukatun tudki alfurqata bainal muslimin. Su wata ƙaya ce kawai wadda take raya saɓani da raba kai tsakanin al'ummar musulmi.
Duk inda ka ji abin da ya shafi saɓani da raba kai, to za ka ji su a wannan babin. Allah Allah suke su ji wancan ɓangaren ya taɓa wancan ɓangaren, su ɗauko su yaɗa can, su zugo wancan, haka aikinsu kenan. Ina mutanen da suka saba su tafi coci a zauna da su a yi waƙar Almasihu, a yi waƙar Husaini, ina za su iya jihadin da za su yaƙi kafirai? Wanda ya kai ga zai je coci ya zauna a yi ibadar coci da shi, to me kake nema ya maka kuma addini? Mawaƙan ƙwaya su tashi su yi waƙar ƙwaya, su ma su tashi su yi waƙar su ta Husainiya, da a cikin coci. Kawai kana ce wai ya zo ya ce maka wai wannan wai su ne wai masu wai kishin musulunci. To wane musuluncin ne? Ba dai wannan musuluncin na manzon Allah ba ko? Ba dai shi ba. Kai ka taɓa ganin wani Ahlul Baiti daga cikin Ahlul Baiti yana wala'i ga kiristoci, ga arna da kafirai, har ya bi su wurin ibadar su ya je ya zauna a ibada da shi? Duk wannan da sunan Ahlul Baiti. Akwai ahlul baitin da ba zai tsine maka ba ya zo ya ganka a coci ana kiɗa ana Almasihu, ga cross an kafe da sunan wai an kashe Annabi Isa, kana zaune. Akwai wani cikin Ahlul Baiti da ba zai tsine ma albarka ba? Kuma wai ka zo ka ce kai ne musulmin gaske, wai mai kishin musulunci. Fa in kana lil aqli wal mantiqi sautun, to in dai hankali da magana ta mantiki tana da sauti da za a iya saurara, fa huqqa lahu an yatasa'al, to ya cancanta mutum yayi tambaya ya ce hal ihya'u Ashura wa ta'jiju nufusil atba'i ala sawadil muslimin min ahli sunnati, shin wannan raya ranar Ashura din da kuma kururuta ta da ziga zukatan mutane da tunzura su akan al'ummar musulmi Ahlus sunna, shin wannan aikin da suke yi yakhdimul wahdatal maz'uma allati yunadi biha shi'a sabahan wa masa'an, shin wannan yana hidimta ma haɗin kan al'umma da 'yan shi'a kullun suke kira cewa wai su al'ummar haɗin kai ne? Wannan abin da suke yi din yana taimaka ma haɗin kai ne ko kuwa? Wannan shine tambayar da ya kamata duk mai hankali yayi, inda yana da hankali. Mun zo mun ce mu al'ummar haɗin kai ne, muna so a zo a haɗu ya zama al'umma ɗaya a tafi tare, amma kuma duk shekara za mu zo mu rura wuta mu ce wa'annan maƙiya ne, wa'annan abokan gaba ne, wa'annan za a ɗauki fansa a kansu. Wannan aikin yana raya waccan fikiran ne ko yana rushe ta? Yana rushe ta. Kenan suna zuwa da wani abu ne a zahiri a bayyane, amma kuma ajandarsu tana nan a ƙasa a ɓoye idan sun samu dama a kanta. Hal ma'atimuhum tilka wa ma fiha min tarbiyati al-atba'i ala shatmi wa la'ni khiyari hadhihi al-umma. Bala ya ce shin waɗannan wuraren zaman makokin nasu da abubuwan da ake yi na tarbiyya, a tarbiyyantar da mabiya a wannan zaman makokin na zagi da kuma tsinuwa da za a rinka yi ma mafiya alkhairin wannan al'umma, a rinka zagin sahabban manzon Allah ana tsine musu, shin wannan abin yusa'idu ala khalqi jawwin hadi'in bainal fariqai, shin zai taimaka ne wurin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin Ahlus sunna da shi'a, ko kuwa am huwa nafkhun finna, ko rura wuta ne wannan? Rura wuta ne, wa iqadul fitanin na'ima, da kuma rayar da fitintunu da tayar da fitintunu da suke bacci, fitintunun da suna kwance suna bacci a zo a tayar da su a raya su, shine abin da suke yi a waɗannan wuraren. Wal fitnatu na'imatun lu'ina muqizuha, ita kuma fitina bacci take yi, an tsine ma wanda yake tayar da ita. Kenan shi yasa duk lokacin da suke tsinuwar su ne farkon tsinannu a cikin al'umma, domin tsinanne shine wanda fitinar da take kwance yake ƙoƙarin ya tayar da ita ya rura ta a cikin al'umma, kuma da gabaya ya wuce in ya gama wannan rurawar, gobe kuma ya zo ya ce maka shine shugaban zaman lafiya, yana so a zauna lafiya, a haɗa kai, a zama al'umma ɗaya. Tufka da warwara kenan.
Hal nawahuhum wa siyahuhum wa darbuhum anfusahum bis salasil was suyuf ala alqamati wadh dhuhur? Shin wannan ihun da suke yi da birari da kuka a wannan ranar, da dukan jikinsu da suke yi da sarƙoƙi, su sa igiya da waya suna dukan jikinsu, wasiyuf, da dukan jikinsu da suke yi da takubba, ana tsatsaga jiki ana zubar da jini, hiya rasailu salamin lana? Shin wannan wasiƙa ce ta zaman lafiya suke aiko mana da ita? Am anna ahlat taqiyyati yubtinuna mukhattatan ijramiyan kabiran diddana? Ko kuma wayannan mutanen 'yan taqiyya suna ɓoye wata ajanda ce ta ta'addanci akan mu a zahiri ba mu sani ba? Yana dukan kanshi, yana tsaga kanshi akan ɗaukan fansa ga Husaini, kuma yana nuna wanda ba shi ba a matsayin abokin gaban Husaini da Ahlul Baiti, wanda su ya cancanta a ɗauki fansa a kansu. Wannan yana baka wasiƙa ce ta zaman lafiya, ko yana nuna maka ka shirya ne akwai abin da zai biyo baya? Saƙo ne na gargaɗi ake yi ma, saƙo ne na gargaɗi. Wanda bai tausaya ma ɗan shi ba da jariri da na goye yana tsatsaga shi da wuƙa, wanda shi ba maƙiyin ahlul baitin ba, to in ya kama maƙiyin ahlul baitin kuma me ya zai yi? Ya kake tunanin, me kake tunanin zai faru? Shi yasa duk abin da ya samu na kisa za su iya yi, za su kashe mutane ba abin da ya dame su, saboda kisan wannan a wurinsu ibada ne, addini ne, ɗaukan fansa ne ga Ahlul Baiti. Haka wannan ba ta'addanci ba ne a wurinsu. Wa aqaiduhum wa masadiruhum wa tarihuhum wa waqi'uhum yashhadu bithani. Mala ya ce aqidarsu da littattafansu da tarihinsu, in ka bibiyi tarihinsu tun daga farko har zuwa yau, wa waqi'uhum da kuma waqi'insu da yake faruwa a yanzu, yana tabbatar mana da ma'ana ta biyu, cewa taƙiyya ce za su yi maka a zahiri, amma kuma abin da suke ɓoyewa a zuciyarsu, qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allahumma ahmi biladana wa biladal muslimin. Allah ka tsare garuruwanmu da sauran garuruwan musulmi min kulli sharrin wasu, daga duk wani sharri da mummunan al'amari. Wa jannibna alfitana ma zahara minha wa ma batan. Ka tseratar da mu daga fitintunu waɗanda suka bayyana da kuma waɗanda suke a ɓoye. Wannan shine ƙarshen wannan risalar da malam ya kawo mana. Muna fata Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wayanda suka kauce daga hanya, Allah madaukakin sarki ya ganar da su, ya shiryar da su hanya madaidaiciya, ya ba su ikon aiki da ita. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya yafe mana, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.